الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل محدثة وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu kallona da saurare na, jama'ar garin Yola da makwabta waɗanda suka taho daga Jimeta da wasu ɓangarori, wasu ma an ce tun daga jihar Gombe suka taho don sadar da zumunci, Allah ya saka da alheri. Anya anya jama'an, aka dubi goggonka ko innaka ko yafin danka aka gaya mata haka, za a daidaita da kai? Jama'a, matar manzon Allah wanda tun kafin manzon Allah ya aure ta, hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, kitabu Fada'ilis Sahaba, manzon Allah ya ce tun kan aure ki sai in mafarki, sai in ga an lulluɓo amarya, ana ga amarya ka, ga amarya ka, da na buɗe sai in ganki. Ya ce sai da ne mafarkin ki haka so uku tun kan aure ki. Ya ce don haka ke mata ta ce duniya da lahira. Ya jama'a, mu dubi matar manzon Allah mu ce ta yi fasikanci, ko da Allah bai wanke ta ba, a ce da matsalar ta faru munafukai suka yi mata ƙazafi, shiru Allah ya yi. Don Allah ya kamata mu ɗau wannan magana? Balle Allah sai da ya saukar da Ƙur'ani yana wanke ta. A taƙaice, yana daga abin da yake wajibi a kanmu mu rinka bi masallatai masallatai, makarantu, muna yaɗa da'awa kuma muna tsoratar da mutane game da aƙidojin Shi'a, kuma mu san Shi'a ɗin jimillata da tafsilinta, domin na san shekarun baya da suka wuce an rinka yin kuskure. Kuskuren da aka rinka yi, yan uwan mu Ahlus Sunna sun rinka ce mana yan Shi'a wai dan muna ɗaura bakin rawani kuma muna da ɗagaggen wando. Kuma duk waɗannan abubuwan suna cikin Ihya'us Sunna. Misali, ni ina zuwa na ɗaukan karatun littafin Ihya'us Sunna wurin wani malami, sai aka zo cikin Kitabul Libas, manzo Allah yana sa bakin rawani. To ni tela ne, nan da nan sai na yanko yadi, nan da nan sai na sa bakin rawani. Manzo Allah ya ce kaza game da tufafi, sai na ɗage wando. Shikenan sai na ji ana ce min ɗan Shi'a. Ni abin dariya ma ya bani, ni kawai dariya nake. Au, ashe in mutum ya karanta ya aiki da shi, shikenan ya zama ɗan Shi'a. Mun gane? A lokacin ne Malam Bakar Gumi ya rinka cewa ku daina ce musu yan Shi'a, za su ce ku jahilai ne. Tunda manzo Allah ya sa bakin rawani, yana cikin hadisin Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya ce kar tufafin ka ya ja ƙasa. To me laifin wannan? Sai ka bi. Shi'a ai ba su ba musulunci ba. Gashi ɗazu mun fara ishara ba, suka ce sallar Juma'a a waɗannan zamunan, ga magana inda Khomeini ya faɗe ta. Ku duba wannan littafi, matsayin su ɗaya da kamar Askari a wurin fiqhun Malikiya. Gashi mai suna Tahrirul Wasila na Khomeini, mujalladi biyu ne, gasu na ɗaya da na biyu. A cikin wannan littafi Khomeini yake cewa a waɗannan zamunna sallar Juma'a ba wajibi ba ce. Don haka ko mutum ya yi sallar Juma'a to lallai sai ya sake azahar. To wannan magana shekaru wajen 10 da suka wuce in na faɗa, har wasu 'yan uwan Ahlus Sunna cewa suke kai kadda a rinka ƙara musu. Ba za mu ƙara musu ba, ba za mu yi musu sharri ba. Sai gashi yanzu a aikace suna aikatawa. 'Yan Shi'a suka yi sallar Juma'a sai su tashi su yi azahar. Wai me yasa sallar Juma'a ba farilla ba ce sai Mahadi ya zo? Jihadi ba farilla ba ne har sai Mahadi ya zo. To jama'a, waɗannan mutanen ba su son salaf. Shi yasa ku duba a yau a ƙasar nan, a iya sani na ban san wanda 'yan Shi'a suka fi da ƙi fiye da ni ba. Me yasa? Saboda duk inda na zo wa'azi sai ne maganar salaf.
Sai an ce malaman farko. Su ko duk wanda zai ce malaman farko to suna ƙin shi. Shi yasa sura'i ne tsakanina da su wanda sun rasa ya za su yi ne kawai, babu yadda za su yi ne kawai. Amma yau da suna da wani kuɗi ko cin hanci da za su iya ba mala'ikan mutuwa kafin in kai Zariya daga Jimetan nan ya ɗauki raina kam da su alhamdulillah. To ya jama'ar musulmi, kun ji daga ƙarshe matsalar da na saka akan wahal hadhihi da'awa tuharibu da'awata jama'ati izalatil biɗa wa Iqamatis Sunna haqiqatan. Shin wannan da'awar da ake cewa a zo zuwa ga Alkur'ani da sunna a bisa fahimtar malaman farko faɗa take da izala kamar yadda wasu 'yan uwanmu 'yan izala suke fassarawa? A taƙaice, ko ban ce a'a ba, daga bayanai na baya ka gane cewa a'a ne. To kuma da bakina na ce a'a. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Shi yasa ku rinka mana kyakkyawar fahimta. Yan uwanmu kuke, yan uwanmu ainihin wato yan uwanku muke. Amma muna ganin in aka shantake kamar yadda aka yi sanyi ɗin nan, wallahi wannan zai ba 'yan shi'a dama sai sun raga-raga da ƙasar nan. Domin an ce idan nagari ya zauna sai ɗan banza ya miƙe. To babu yadda za a yi, suna matasa, muna matasa, muna da ɗanyen jini, su tashi suna yaɗa ƙarya, biyan su ake, muko babu wanda yake biyan mu. Wani irin sharri ne ba a yi mana ba farkon da'awa don Allah? In mun taho masallacin juma'a a ce ai kuɗi ake bamu, amma kai tsakaninka da Allah an taɓa baka wani abu a masallaci ka zo masallacin ahlus sunna? Ba a taɓa bamu komai ba. Amma wani kawai da talauci ya mishi yawa wajen shekara 20 da suka wuce anguwarmu, kawai sai ya zo wurin wani dattijo, "Alhaji, ni ma a rubuta sunana, zan shiga izala." Sai ya ce, "To je ka wurin liman." Sai aka ce, "To ka ci gaba da zuwa sallah." Ya zo ɗaya, biyu, uku. To wai har yanzu ba a aiko da saƙon ba ne? Aka ce wani saƙo? Daga ƙasar Yahudawa. Kaji shi ma daga ƙasar Yahudawa ne a bashi zai ci. Kaga hallaka ke. To saboda haka jama'ar musulmi, kun ji wannan. Wajibi mai aiki da Alkur'ani da sunna a bisa fahimtar salaf. Daga ƙarshe ga magana ɗaya zan cike da ita. Alkur'ani da sunna ba zai yi wa aiki da su ba sai an san su. Yanzu na ce zan tafi Zaria daga garin Yola ɗin nan, ban san hanyar Yola ba, ƙarshen ta sai in tafi Mubi. Haka ne ko ba haka ba? Babu yadda za a yi mu ce za mu yi aiki da Alkur'ani da sunna sai mun san meye Alkur'ani, meye sunna, sai mun iya karatun Alkur'ani da sunna. Shin mun tattali idda za mu rinka koyan karatun Alkur'ani? Koyan karatun Alkur'ani ba fa 'ya'yanmu kawai ake nufi ba. Kar ka saka ɗanka da matarka kawai, kai ka iya? Kana zuwa ana koya maka? Sannan sunna, hadisi, mun iya karanta hadisi? Mun iya fassara hadisi daidai? Mun iya kanikancin hadisi? Shi ake kira ilmu mustalahil hadis, ilimin da zaka iya tace wannan hadisi ya inganta, wannan hadisi bai inganta ba. In hadisi ya zo yana karo, wannan na karo da wannan, ga yadda ake bi a fassara su. In hadisi guda ka karanta baka gane ma'anar shi ba, ya ake bi a gane ma'anar shi? Wannan ilimi shi ake kira ilmu mustalahil hadis. Ilimi ne mai matuƙar faɗi ƙwarai da gaske, domin wannan ilimin ne zaka samu an rubuta littafi ɗaya mujalladi 70 ko 60. Sannan ilimin usulul fiqh, wajibi sai mun koyi ilimin usulul fiqh. Wannan ilimi duk da kaɗan ne zaka gan shi galibi, amma ilimi ne mu'akkadi, ilimi ne mai matuƙar rintsi da wahala, domin ta hanyar haka za a rinka fitar da hukunce-hukunce na musulunci. Mun iya waɗannan. Sannan wajibi mu koyi lugar larabci jama'a. Yanzu kuna jin a boko dole ne kowa ya iya turanci ko? Duk course ɗin da za a yi sai ka ci turanci, sai ka ci lissafi. Larabci dole mu iya shi. Sannan ilimin aƙida da tauhidi. Abin takaici da dama yau zaka ga mutanen mu ahlus sunna ba su damu da koyan tsantsar aƙida da tauhidi ba. Shi yasa mas'ala karama in ta taso sai kaga ta ruɗa mu. Na san akwai lokacin da mas'ala ta taso, wai Annabi Isa zai dawo ko ba zai dawo ba? Wannan mas'alar malaman musulunci kakaf sun haɗu akan cewa Annabi Isa zai dawo a ƙarshen duniya, Ya Juju da Majuju za su zo a ƙarshen duniya, akwai ceto a ƙarshen duniya.
Amma sai aka samu wasu suka je suka ɗibo aƙidar da ba ta ahli sunna ba, ta mu'tazilawa, sai suka kawo da nufin cewa aƙidar ahli sunna. Me yasa aka ruɗe jama'a a lokacin nan? Saboda ɗai an samu ainihin wato mun samu kanmu a halin rashin bincike game da aƙida. A nan ne zan tunasar da jama'a game da shahararren littafin al'aqidatu tahawiyya ta al'imamu Ibn Abil Izzi al-Hanafi, tare ta ainihin al'imamu Tahawi, tare da sharhinta wanda shi Ibn Abil Izzi al-Hanafi yayi. Ga littafin tauhidi daga cikin littattafai mafi inganci, littafin Taisirul Aziz al-Hamid ko littafin Fathul Majid ko littafin Qurratu Uyunul Muwahhidina. Ga sunan dai littattafai da dama malamai sun rubuta. Amma ɗan Najeriya ne kake, ina baka shawara ka nemi littafin Al-Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a ta Malam Abubakar Mahmudu Gumi, domin babu shakka wannan littafi zai taimake ka wajen ka gane menene aƙida ta gari, wacce muguwa aƙida ce ta shigo wa aƙidar Najeriya, kuma taya ta shigo, taya za a iya fitar da ita. Wannan littafi na daga dalilan da suka sa sakamakon rubuta shi Malam Abubakar Mahmudu Gumi ya samu kyautar da ya samu a ƙasar Saudi Arabia. Allah ya gafarta mishi. A taƙaice jama'a, saboda yadda lokaci ya to, za mu dan saurara a nan. Ba mu san ko da tambayoyi da za a gabatar ba. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladan shi baki ɗaya. Abin da muka kuskure, muna roƙon don Allah wanda ya ji kuskure ne kai ya bari mu bar garin nan sai ya faɗakar da mu. In mutum bai faɗakar da mu ba, daga baya ya je kafa wa'azi yana raddi, to kuma wannan kowa san ɓanna yake nufi. Amma a shirye muke da abin da muka faɗa ƙwaya ɗaya, in ka ji cewa ba daidai ba ne, sai ka ce ba daidai ba ne saboda kaza da kaza, sai a auna. Akwai ma'aunai na fahimtar shari'a. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Haka kuma abin da ya zan dukkan mu bamu gano kuskure ba ne, kuma ya zan kuskure ne a wurin Allah, Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Bismillah malam. Na'am. Alam ruwan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Daga farko muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya ba Da ya ba malam ikon amsa wannan gayyata da ya taso daga ainihin garin Zaria, ko kuma mu ce daga garin Bauchi ya zo ya amsa mana wannan gayyata.
An daga murya kamar. Daga murya ka ne.
Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka mai alkhairi.
Na'am.
To akwai sanarwa kamar haka kafin tambayoyi. Malam insha Allah gobe zai yi wa'azi a Jimeta, masallacin Dobe, kuma mun samu dama insha Allah malam zai ci gaba da wa'azin jibi a masallacin Jansau can Jimeta kenan. Da haka sai a sanar da mutanen da ba su samu damar zuwa ba. Da haka ga tambayoyi kamar haka. Bayan sallar isha'i. Malam ya ce, wannan ya ce, malam, shin ya halatta mutum ya yi zaman jilsatul istira a bayan limamin da baya yi?
To, a taƙaice dai jilsatul istiraha da ya tabbata annabi na yi, ina son kusan babu shakka akan wannan. Bayan annabi na yi, kuma annabi ya yi umarni da a yi a cikin umumin umarnin shi da ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Sahabin da ya ruwaito ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi shine ya ruwaito cewa ya ga annabi yana jilsatul istiraha. Bukhari ya ruwaito hadisin shi so biyar a cikin Sahihul Bukhari daga mujalladi na 1, juz'i na 1 da juz'i na 2. Abu Dauda ya ruwaito wannan hadisi, Nasa'i ya ruwaito, Tirmidhi ya ruwaito. Sahabin annabi kuma na biyu shine Abu Humaidin Sa'idi, da shi da wasu sahabbai su 10 sun haɗu sun tabbatar da cewa haka suka ga annabi na sallah tare da jilsatul istiraha. Annabi ya karantar da jilsatul istiraha a cikin wani hadisi, babu shakka akan ingancin shi, shine hadisin salatu tasbihi. Waɗannan in ka haɗa tare da fatoyin manyan malamai na musulunci suna tabbatar da cewa jilsatul istiraha sunna ce, tare da cewa an samu wani hadisi wanda bai inganta ba wanda ya zo a cikin ainihin Sunanin Dara Qutni ko kuma At-Tabarani, ɗayan abu biyun Allah ya mantashe ni, amma karanta littafin Irwa'ul Ghalil da littafin Sifatu Salayi ishara akai cewa annabi in ya ɗago daga sujuda ta biyu da ainihin daga raka'a shi ta farko ko ta uku baya zama sai dai ya miƙe kamar yadda yake. Wannan hadisi Al-Khasibu dan Jahadar shi ya ruwaito shi. Khasibu dan Jahadar, Yahaya ibn Ma'inin ya ce maƙaryaci ne, don haka ba za a karɓi maganan maƙaryaci a ajata mutanen kirki ba. Mu gane wannan. Cikin malaman fiqhun Malikiya an samu Alqadi Abubakar ibn al-Arabi a cikin littafin shi mai suna Aridatul Ahwazi a cikin juz'i na 2 ya tabbatar da haka.
An samu ainihin al-Imam Ibnu Abdussalam ya tabbatar da haka. Karanta sharhin risala mai suna Masalikud Dilala. To yanzu jilsatul istiraha ta tabbata kenan sunna, don haka maza da mata, yara da manya, limamai da na'ibai, malamai da waɗanda suke ɗalibai, mamu da masu limancin sallah, kowa sai ya a matsayinta na mustahabbi. To in aka samu liman yaƙi, to sai a ce a sha, don abu ya tabbata a sunna, abin da ya kamata kawai a yi. Amma in aka samu liman yaƙi, to sai a ce a sha. To wannan zai hana kai ma muka ƙi? A'a. Ko su malaman fiqhu, yana cikin Ahalari, hadisi ne, amma mai Ahalari ya ruwaito shi kamar magana ce. Hadisi ne, la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, hadisi ne sahihi, al-Imam Ahmad ya ruwaito shi cikin Kitabul Musnad. To tunda liman bai yi ba, amma fa manzon Allah ya yi, to za ainihin kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wasu abin da suke cewa, ai annabi ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, ai an sanya liman ne dan ai koyi da shi. Gaskiya ne, amma mai hadisin yake nufi? Koyi da liman game da ɗagowa da durƙusawa da ayyukan sallah, kakka riga shi sai in yayi. To tsaya da kyau ka fahimta, yayin da liman ya ɗago daga sujuda sai ya miƙe tsaye, kai kuma ka ɗago sai ka zauna, babu shakka a nan baka ƙi koyi da liman ba. Don inda surar ƙin koyi da liman take shine da a ce ka riga shi ɗagowa, to sai a ce ka ƙi koyi da liman. Amma shi ya riga ka ɗagowa ya miƙe, kai da ka ɗago sai ka zauna sannan ka miƙe, babu shakka ka yi daidai akan haka. Wannan fatawa ba tawa bace, ba ni na bayar da ita ba. Ku karanta littafin Ibnu Taymiyya, Majmu'ul Fatawal Kubra, da kuma littafin Mughnil Muhtaj Zad, ainihin wato sharhi na littafin Al-Minhaj na al-Imam Nawawi, a mujalladi na 1, shafi na 100 da ainihin 76 zuwa da 77, da littafin Almajmu'u Sharhul Muhazzab a cikin mujalladi na 3. Waɗannan manyan malamai sun rasu a yau fiye da shekara 700, su suka ba da wannan fatwa cewa ko liman bai jilsatul istiraha ba, mamuna yi. Ko da ainihin liman ya yi, mamu ya ƙi, wannan ba zai hana liman ya ci gaba da abashi ba. Domin ita sunna annabi, kamar yadda Shafi'i ya faɗi cikin littafin Ar-Risala ta Usulul Fiqh, tana tabbata ne da aikin annabi, ba da aikin wani ba. In manzo Allah ya aikata abu, duk duniya in ba su aikata ba, Allah ya ce wa kafa billahi shahida, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzon Allah ya aikata sunan shi shari'a. Kowa ne ya kobe ba kai zaka iya yi, kuma ba kai wa kowa ta waye ba. Jama'a su gane wannan da kyau. Ana bin shugabanni da malamai ne da limamai a ƙarƙashin biyayyar Allah da manzon Allah. Ko kun manta slogan ɗin ƙungiyar ne, la ta'ata liman lam yuti illaha azza wa jalla? Ba shine slogan taken ƙungiyar ba? Babu ta'a ga duk wanda bai bi Allah da manzon Allah ba. Saboda haka jama'ar musulmi mu gane, mas'alar jilsatul istiraha mas'ala ce mai sauƙi ƙwarai da gaske. Mas'alar ajinu mas'ala ce mai sauƙi ƙwarai da gaske, babu rikici a kai. Domin rikici shine ka kawo abin da bai zo a sunna ba. In ka kawo abin da ya zo a sunna, ba kai rikici ba. Shekaru 19 da suka wuce, ba ni mantawa, aka ɗau littafin Sunan Abi Dauda aka je da shi gidan Malam Bakar Gumi. Malam, ga wani hadisi yana cewa za a yi as-salatu khairun minan naumi a cikin kiran sallah asuba na farko. Malam ya duba ya ce gaskiya ne. Aka ce to kowa sai ya aiki da shi. Dan Allah, an gyara ko ba a gyara ba? An gyara. Amma ai mun saba wa yadda ake a ƙasar, kuma har yanzu wasu suna nan suna a salatin su a kiran sallah na biyu. In aka ce me dalili, sai ce Saudiya ma ana yi. To Saudiya ne mu aka ce hadisi ne sahihi cikin Sunan Abi Dauda da Sunanin Nasa'i da Mudawwana ta al-Imamu Malik. Manzo Allah ya koyar da sahabi Abu Mahzura kiran sallah, da ya zo kiran sallah asuba sai ya ce a na farko ka hada da as-salatu khairun minan nawm. Ga littafi an rubuta shi yau kamar shekara 100 da wani abu, a ƙasar Kano aka rubuta littafin, cikin garin Kano. Sunan littafin Atiyatul Mu'ti. Ya ce as-salatu khairun minan nawm fi ula min al-fajri, ya ce a kiran sallar farko ake. Wannan gyaran da aka karɓa, ko da wasu ba su karɓa ba, mu dai mu ne. Ko kabari muka je, Allah ya ce me yasa, sai mu ce hadisi ne muka gani, kuma malaman mu sun ce ya inganta, magana ta ƙare. To haka jilsatul istiraha ta tabbata a cikin sunna, amma wasu ne suka kawo ta awilance ta awilance cewa sai da annabi ya tsufa. Aka ce a'a, wannan magana ba ta a hadisi.
Duk abin da ya zan sai da annabi ya tsufa ya aikata, sahabbai da suka ruwaito sai da suka bambance. Ga misali, Abu Dauda ya ruwaito hadisi sahihi da annabi ya tsufa baya iya tsayawa a sallah daren daƙam kamar yadda ya saba, sai ya kafa wani ice a inda yake tsayawa, da ya kabbarta sallah sai ya dan jingina jikin icen. Sahabbai sun gane annabi yana haka saboda larurar tsufa, don haka ba su koyi da shi ba. Don haka kai ma yanzu in ka tsufa za ka iya jingina in ba ka iya tsayawa ko? Amma yanzu kawai sai ka zo masallaci, liman kana saurayi da kai garam, sai ka kafa ice ka ce saboda manzon Allah ya kafa, sai a ce ainihin yayi saboda larura ne, domin su da suka ruwaito haka suka faɗa. To jilsatul istiraha sahabban da suka ruwaito ta ba su ce sai da annabi ya tsufa ba, kuma sahabban da suka ruwaito ta yara ne dukkaninsu kakkaf, har suka ruwaito ta ba wanda ma ya aure. Abin mamaki, Malik ibn al-Huwairis saurayi ne, Abu Humayd Sa'idi saurayi ne, Abu Qatada saurayi ne, galibin su ba su yi aure ba ma a lokacin da suka ce sun ga manzon Allah yana jilsatul istiraha, kuma suka je suka ci gaba da yi. Malaman ilimin usulul fiqh suka ce arrawi adra bima rawa, wanda ya ruwaito abu ya fi kowa sanin abin da ya ruwaito. Su da suka ruwaito suka ga annabi na jilsatul istiraha, inda sun fahimci cewa sai da ya tsufa ne, ai da ba za su yi koyi da shi ba tunda su matasa ne. Kuma aka ce ai ita sallan ma gaba ɗaya annabi ya fara ta ne ba sai da ya kai shekara 40 ba, ko ba sai da ya kai shekara 40 aka yi mai wahayi ba. To in kuma ka kai shekara 40, ko ka yadda ko baka yadda ba, sunan ka tsoho ai. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, gashi nan har can ne, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Da ka kai shekara 40 sai zikiri, sai tasbihi, Allah ka gafarta min, ka sa in gode wa ni'imar ka, ka natsu. Al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin Tuhfatul Mawdud ya ce in ka kai shekara 40 duk abin da yake a jikinka bai sake tohuwa sai dai ƙasa. Ka yi condemn duk abin da ya mutu, ba spare part, ba wanda zai tsiro. In kuma ka ce ƙarya ne, cire haƙorinka ka gani in zai sake fitowa. To a gani, saboda haka sunna ce jama'a. Ni ina ganin gaskiya saboda Allah yanzu ma mun fi ƙarfin a ce ma muna faɗa akan sunna. Ai tuni ya kamata kawai mu zama irin waɗannan sahabbai da an ce manzo Allah ya sai a ce shikenan ya tabbata, eh to sai bi kawai. Kuma ni na san da haka muke. Da an aka je wa'azin ƙasa, kai ka to daga Jimeta, wannan ya to daga Zaria, wannan ya to daga Gombe. In ga mutum ya yi bid'a ka ce a dan uwa wannan bid'a ne, sunna ta ce kaza, hadisin yana cikin Bulugul Maram, sai ka ji mutum ya ce Allah ya saka da alheri, an zama yan uwan juna kenan. Ni na san da haka muke. To daga baya abubuwa kuma dai juyin juya hali, Allah ya kiyaye, a ƙara gyarawa akai insha Allah. Na mana.
Wai a musulunci akwai addu'ar da ake yi a dinga jin muryar dabbobi ko tsuntsaye?
A'a, babu. Amma wanda ya ce sai kawo Ƙur'ani ko hadisi akan haka. Ka yi wata addu'a wadda za ka rinka jin murya ta dabbobi ko tsuntsaye. Me ake nufi da murya? Murya an ana nufin a ji tsuntsu ko dabba na magana irin tamu, wannan ƙarya ne. Amma in murya ake nufi, murya voice, wannan carki da yake uhu ai dama murya ce, voice ne. Amma in kana son ka ji tinkiya ta ce sanni da zuwa ko assalamu alaikum, to in dai wannan ne kam a musulunci kar mu bata kanmu lokaci, babu wata addu'a da za a yi. Allahumma sai dai tsafin matsafa. Na san akwai tsafin da suke kira al-istintaq. Istintaqi shine takaddan nan yanzu in aka samu wani boka matsafi sai ya sa ta hauyi maka jawabi. Wannan kwa kafirci ne. In har kai kana ahli sunna aka yi haka a gaban ka, kai kanka ka lalace. Dan in kai mutumin kirki ne, tsafi ba zai yiwu a gaban ka ba. Yanzu nan zaka watse shi. Malam Bakar kuma har ya mutu yana muƙabalantar a samu wani ɗan tauri ya zo yanka wuka a gaban shi mana. Ko kun manta? An samu? Ba a samu ba. Kai ma yanzu ahli sunna ne na gari, wani ya zo zai maka istintaqi, ya sa tinkiya tana magana, ko ya sa motar shi ka ji motar shi tana magana. Karanta ayatul kursi ka gani. Karanta ayatul kursi kana mai yaƙini da cewa ƙur'ani gaskiya ne, ba wai ka karanta cikin shakka ba. Zalikal kitab la raiba fihi, babu shakka ƙur'ani gaskiya ne. To karanta ayatul kursi, ko kaga mutum ya je ya tara ƙofar hanya irin ƙofar Jimeta ƙofar ina ne ɗin nan, kaga ya zo yana yin wasu suddabaru. Wallahi iwe ya tara yara yana mai musu da ƙasa kuɗi, yana mai da kaza, yana mai da kaza. Wallahi wannan babu shakka mushriki ne, kuma kayan ahli sunna ne zaka watsa shirka shi yanzu nan.
Dama abubuwa biyu ke watsa shirkan mushrikai irin wannan. Abu na ɗaya Alƙur'ani, abu na biyu kuma waɗannan na'urorin zamani. Sai ka ga mutum ya zo yanzu yanzu nan ya nuna muku cewa wai yana shiga bakin jaki yana fitowa ta duburashi, ana tafi ana cewa wai waliyi ne. Saboda shashanci, dan mutum ya shiga bakin jaki ya fito, ko da gaske ne ya zama waliyi kenan? Ya jama'a, mu rinka fahimtar me waliyi ne. Mu kawai wai da kayi wani abu da ka ruɗa mu shikenan sai mu ce waliyi, kuma wai sai mu ci gaba da zuba kuɗi. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Samu ka natsu ka karanta Alkur'ani sanda yake da'awai yana shiga bakin jakin nan ko yana fita. Shi suke kira sihiru takhyil. Gashi nan Allah ya bada labarin shi cikin Alkur'ani. Shine saharatu Fir'auna suke yi. Fa khayyala ilaihi annaha tas'a. Rufa ido Bahaushe yake kira. Za a ainihin yi wani siddabaru ne wanda aljanu da shaidanun da ke wurin sai su rufe idanku. Ba wai rufe ido rufe ido ba, a'a, sai su sa wani shamaki a idanku wanda za ku rinka ganin a akasin yadda yake. Wannan shi ake kira sihiru tafriq. Gashi nan saharatu Fir'auna igiyoyi ne suka zubar. Da ɗai igiyoyin ba su zama macizai ba, haka Allah ya ba mu labari, amma sai aka rinka ganin su kamar me? Kamar macizai. To shi ake kira sihiru takhyil. Kai yanzu in ka je ka samu ana damfara jama'a haka, a matsayinka na Ahlus sunna da aka umarce ka da al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, kar kawai ka ce wani dan damfara ne to bari mu wuce. A'a, ina, sai ka zage. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ka ɗaga murya kana karanta Alqur'ani. Yanzu nan waɗannan shaiɗanun aljanun da suka rufe idan mutane za su watse, sai idan mutane ya fito fes, sai su gane wannan ɗan damfara ne. Ka taimake su. Amma an ka ce to ɗan damfara ne kuma suka sauka, to Allah ya kiyaye. A'a, wallahi baka kyauta ba, sam baka kyauta. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Abu na biyu da ke tona asirinsu muka ce waɗannan na'urorin. Duk wanda yake irin wannan sihiru takhyil din, sako da kamera ce ta bidiyo ko kuma kamera irin wannan ka ɗauka, za ta nuna maka ƙarya ne. Misali, yanzu duk yadda fanka take gudu, in ka sa ka ɗauke ta a jikin kamera, tana nuna tana gudun nan. Ka samu kamera da ake ɗaukan hoto, ka tasa fanka, duk yadda fanka ta kai ga gudu, in ka tasa ta ƙyaras ka ɗauka, in aka wanke hoton sai ga fanka a tsaye. Haka ne ko ba haka ba? To haka in ka je ka samu wannan mai tsafin rufa idan nan, kana ɗaukan shi hoto sai kamera ta nuna ƙarya ne, kamera ta bidiyo. Ka je ka gwada ka gani. Amma har yaushe wajen shekara 20 ana da a suna za mu bar mutane suna cuta? Ba duka ba zagi, cikin lumana za mu tona asirinka. Ba duka ba zagi, karatun Qur'ani dai ba kyau ne. Kai can ka tasa kana cutar jama'a, mu kuma nan sai mu tasa karatun Qur'ani a gaba, ko a samu wata rikoda mai ƙarfi a danna a wurin, a zuba mata batiri. Kwarai da gaske. Na malam.
Shin ya halatta a dinga aikan yara balagaggu cikin gidan matan aure?
A Shehu Usmanu ya ce bai halatta ba a cikin littafin shi mai suna Irshadul Ikhwan. Ya ce ba daidai ba ne duk yaron da ya balaga ya rinka cuɗani da mata waɗanda suke ainihin wato ba su halatta mishi ba. Allah ya kiyaye. Kuma nassin Alkur'ani ai yayi ishara ga haka cikin sura ta Suratul Nuri ko wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna har zuwa ƙarshe. A yayi ishara akan haka, kar su sake mata su gansu. Aka ce aw tiflil ladhina, aw tiflil ladhi ko alladhina lam yablughu ala auratin nisa, lam yazharu ala auratin nisa. Yara ƙanana waɗanda ba sa iya gane al'auran mata su ne za a basu suna cuɗani da mata haka. Amma yaro garjeje, kuma ita balaga ta danganci yadda rayuwa take. Yanzu yaron mu da yake rayuwa a cikin gari, irin balaga shi ɗaya da yaron GRA wanda da safe zai ci kwai da hanta da soyayyen kaza, namu da zai sha koko da kosai, sai ka ganshi wani dan matin biri, a ce shekarar shi nawa, sai a ce shekarar shi 15. Wannan ko sai gan shi gabjeje, sai a ce yau shekara 8, ana mai happy birthday.
Menene matsayin kwalliya ga maza a musulunci?
A to kwalliya ai sunna ce ga maza.
Haka Ibnu Abbasin ya ce, in wa matata ado ta ganni kamar yadda nake son ta mini ado. Amma in kwalliya kake nufi irin ta 'yan iskan Amerika, kai ɗa namiji ka kawo sarƙa ka sa kamar ɗan kwikwiyo, ko ka kawo ɗan kunna ka sa kamar wata delu, wannan bai halatta ba. Amma kwalliya ka yi ado fes, ka kawo hularka ka aje gaban goshi haka, ka kawo tabarau ka sa, ka fesa turare, wannan ai sunna ce. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah yana son in yi maka ni'ima ya ganta a jikinka. Kar ya zan kana da halin kai ado din ka rinka zama kullum kai kenan da wasu kaya kamar tuta PRP ko NPN, ko ya ce kai bawan Allah ne. Na'am.
Malam, ina so a min bayani game da lashe hannu bayan gama cin abinci a sunnance.
Ai sunna ta nuna in mutum ya gama ainihin cin abinci sai ya ainihin tsotse hannun shi ko kuma ya lashe din kamar yadda ka ce. Hadisi yana cikin Sahihu Muslim, kuma yana cikin littafin Riyadus Salihina, yana cikin littafin Bulugul Maram, ingantaccen hadisi ne. Me ake nuna maka? In ka gama cin abinci kar ka je haka hannun naka ka ɗauke ka wanke shi, sai ka sa ka tsotse tukuna, sannan sai ka je ka wanke. Na'am.
Shin malam, ya halatta mutum ya bar matar shi ta dinga sa ƙananan kaya kuma tana barin gashin ta a waje amma a cikin gida?
Eh to, wannan ya danganta. A cikin gidan nan ita kaɗai ce ita da shi? Idan ita kaɗai ce ita da shi, ai wannan babu laifi akan haka. Amma in ya kasance a cikin gida ne wanda ake cuɗanya da mazajen da ba su halatta mata ba, wannan kuma ba daidai ba ne. Amma shi mijinta ai an halatta mishi zai iya jima'i da ita ma ko? To wanda aka halatta mishi ya jima'i da ita, don Allah dan ya ga gashin kanta a waje a tsakar gida ko kuma a falo ko a ɗaki, ai wannan babu laifi insha Allah. Allahumma sai dai faɗakarwar da ake wa mata akan su rinka kula da abin da zai ɓata ainihin tarbiyyar 'ya'ya. Domin mai yiwuwa in yarki ta ganki kin zanzare da wannan, ita za ta ɗauka cewa irin ku ɗaya da waccan 'yan iska da ke yawo a bakin titi. Wannan kuma kaga wani abu ne daban. Allah ya kiyaye. Na'am.
Malam, idan ana tada iƙama akwai wani abu da ake faɗa kamar na kiran sallah?
To hadisin da ya zo cikin Sahihu Muslim, annabi cewa ya idan ladani yana ainihin wato a kiran sallah, ku faɗi duk abubuwan da shi ladanin yake faɗi. Wannan hadisi sai malamai suka ce ba ya taƙaitu a kan kiran sallah ba ne, har iƙama. Don haka duk abin da mai iƙama yake faɗi za ka rinka faɗi. Allahumma sai in an zo wurin hayya ala sala sai ka ce la haula wala quwwata illa billah, hayya alal fala sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Amma akwai wani kuskure da yan uwa suke yi a wajen ainihin in ya ce qad qamatis sala sai ka ji sun ce aqama Allahu wa adamaha. Wannan hadisin da ya zo akan haka munkarin hadisi ne. Ya zo cikin Sunan Abi Dauda, riwayar Shaharu dan Haushab. Shaharu dan Haushab mutum ne munkari a cikin hadisi. Ya ruwaito hadisin daga wani malamin shi mai suna Abu Muhammad. Abu Muhammad kuma mutum ne majhuli. Akalla hadisin yana da illoli guda biyu. Illolin nan guda biyu sai suka hada da na uku. Shi kuma Abul Hassan ya ruwaito wannan hadisi daga wani mutum wanda yake mai rauni. Don haka riwaya ta munkar daga majhuli daga ainihin da'ifi. Don haka waɗannan illoli guda uku sun haɗu sun buge wannan hadisi. Ina fatan ka karanta littafin Irwa'ul Ghalil a mujalladi na farko da littafin As-Sunan wal Mubtadi'at na Sheikh Abdulsalam Khadir. In aka zo ana iqama sai ka rinka faɗin duk abin da mai iqama ke faɗi har qad qamatis sala. In ya ce kai ma sai ka ce qad qamatis sala. A nan zan yi amfani da wannan dama in tambihi mutanenmu da dama, an fara iqama sai su shiru, Allahu akbar, Allahu akbar, sai su shiru. Ashhadu an la ilaha illallah sai ka ji sun ce sallallahu alaihi wasallam. To sallallahu alaihi wasallama, aha, ashhadu an la ilaha illallah sai ka ji sun ce wahdahu la sharika lahu. Eh, Allah wahdahu la sharika lahu ne, amma ba a ce ka faɗi haka a wurin mu. Cewa kai in aka ce ashhadu an la ilaha illallah kai ma ka faɗi haka. Ashhadu anna Muhammadur rasulullah kanka ce sallallahu alaihi wasallama a wurin, a'a, kai ma ka faɗi haka. Idan aka kammala tsab sai a ci gaba da sallah. Abinda sunna ta nuna ke. In mai kama ya ce la ilaha illallah sai ka ji wani ya ce Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A an ya ce la ilaha illallah kai ma sai ka ce la ilaha illallah. Haka wannan shine abin da sunna ta zo, kuma wannan ita ce fassara ta ainihin malamai wanda suka yi magabata insha Allah. Na'am.
A cikin salati wani salati ne ya fi inganci? Kuma Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim shin ya inganta?
To a cikin salatai dai wanda ya fi inganci ko kuma wanda yake da inganci shine wanda annabi ya yi kawai. Duk salatin da ba manzon Allah ya yi shi ba, babu shakka wannan bai inganta ba, daidai ba ne ma ka yi shi.
To wannan ya amsa mana wannan tambayar ta biyu kenan. Shin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim salatin annabi ne? To annabi dai bai karantar da wannan ba. Annabi ya karantar da ko dai an ambace shi a ce sallallahu alaihi wasallam, wannan wajen ambaton shi kenan, ko kuma an ce a yi salati ga annabi sai a yi Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidun Majid, ko kuma lafuzza ɗaya bayan ɗaya. In dai salatin annabi kake nema ingantacce, ina baka shawara ka je ka samu littafin Jila'ul Afham fi salati wassalami ala khairil anam na al-Imam Ibn al-Qayyim, da littafin Alqaulul Badi fi salati wassalami ala al-Habib Shafi', da littafin Ad-Durrul Mandud fi salati wassalami ala sahibil maqam al-mahmud na al-Imam al-Haytami. Ƙarshe ka karanta littafin Sifatus Sala ta Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani, in dai salatin annabi ne. Amma in ka je ka ɗibo kanka hayaniya, to ina jin tsoron kakka ya zama abokin 'yan ɗariƙa.
Malam, na kasance ina yin mafarkin ban tsoro da daddare, kuma makogwaro na yana zafi idan ina karatun Alkur'ani.
Na'am.
Kowane magani zan yi amfani da shi?
To da farko dai annabi ya nuna mafarki iri uku ne, haka hadisi ya zo sahihi a cikin Sahihu Muslim. Ya ce akwai mafarkin da yake daga shaidan ne, shine shaidan ya zo ya firgita kai, nuna maka wani mafarki na abin tsoro. Kana kwance sai kai mafarki ka ga wata dabba na binka da gudu, ko kana faɗowa daga sama, ko kuma makamantan haka. Wannan in ka farka daga baccin nan ba ihu za ka yi ba. Sai annabi ya sunnanta maka sai kai ta'awuzi uku, sai ka tofar hagu gare ka, ka roki Allah ya tsare ka daga sharrin abin da ka gani. Manzo Allah ya ce ba abin da zai same ka. Ka yi mugun mafarki sai ka tashi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko kai cikakken ta'awuz a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, ka tofar. Ya zo cikin hadisin Abu Dauda da ainihin wato Tirmidhi da ingantaccen isnadi daga sahabi Abu Sa'id al-Khudri. Jama'a mun gane wannan da kyau. In kai uku ka tofar nan, ka roki Allah ya tsare ka daga sharrin shi. Sai annabi ya ce sai ka canza daga idda kake kwance, ma'ana in kana kwance barin dama ne sai ka juya ka kwanta barin hagu. Abu na farko kenan. Abu na biyu, nau'i na biyu na mafarki shine mafarkin da ya zama hadisun nafsi. Misali kana neman aure, ana nan ana nan sai ka ji ga wani kansila ko wani ciyaman ko wani dan majalisa shi ma ya zo yana neman yarinyar da kake nema, sai ka tsorata. Ai dole ka tsorata ko? Ya zo daga Abuja da sabuwar mota da sababbin kuɗi kaza kaza kaza, sai ka fara tsorata. Kana kwanciya bacci sai kai mafarkin an ɗaura wa budurwarka aure da ɗan majalisar nan. To ƙarya ne wannan mafarki, ƙarya ne, hadisin nafsi ne. Dama ka tsorata, kana kwanciya sai ka ga haka. To wannan annabi ya ce hadisin nafsi ne, kar ka gaskata, kar wannan ya sa ka ja da baya, ci gaba. Hadisin nafsi kenan, abin da yake damun ka ne dama ya zo maka. Na uku shine ar-ru'ya minar rahman, mafarkin da Allah maɗaukakin sarki zai maka bushara da wani alheri da zai same ka. Misali, za a biya maka kujerar aikin hajji bana, baka sani ba. Kullum ka kwanta bacci, kana kwanciya sai ka ji ladanin Makka yana kiran sallah. To wannan manzon Allah a cikin hadisin Bukhari da Muslim sai ya ce matsayin gaskiyar mafarkin mumini 1/40 ne na kwatankwacin gaskiyar annabtar annabi. Annabi a ce an kasafta gaskiyar annabtar shi zuwa 40, to mumini in yi mafarki wajen gaskiyar wannan irin mafarkin kamar matsayin 1 over 40 ne na annabta annabi. Ana nuna cewa in mumini ya mafarkin alheri to alheri zai tabbata. Sai annabi ya ce sai ka ci gaba da roƙon Allah ya tabbata maka da wannan alheri. Jama'a mun gane wannan da kyau? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wannan bayan da ka yi, maganar da ake cewa ana ba da addu'ar da za a istihara kuma a kwanta yi mafarkinsa.
A wannan ƙarya ne. Wai a ce in ka yi istikhara in ka kwanta wai zaka ga wani abu a mafarki, ƙarya ne wannan, ba addini ba ne. Allah ya kiyaye. Cewa wanne magani zaki amfani da shi, a to sai dai mu baki maganin da manzon Allah ya bayar. Kin ji kwa gashi, tunda kin ji classifications ko categories, karkasuwar mafarkan, to kin ji wannan ɗin da kika ce kikan ji akan shaƙe ki, ko kuma ki zo karatun Alkur'ani sai ki ji ana shaƙe ki, to wannan sai ki rinka ta'awuzi in zaki karatun Alkur'ani, kuma kina mai roƙon Allah. Amma akwai ingantacciyar addu'a da ta zo a cikin littafin Sunan Abi Dauda daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku karanta littafin Riyadus Salihin na al-Imam an-Nawawi. A ciki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da addu'ar da in ka yi ta ka kwanta, In Allah ya so, kai da mafarki sai dai na alheri. Jama'a mun gane? Ita ce bismillahi wada'tu jambi, Allahumma akhsi shaytani wa Allahumma ghafir li dhanbi wa akhsi shaytani wa fukka rihani wa ja'alni fin nadiyyil a'la. Da sunan Allah zan kwanta. Ya Allah, gafarta zunubaina. Allah, ka sauke min nauyin da ke kaina, ma'ana duk wani abu da yake matsala ne gare ni, ka sauke mini shi. Allah maɗaukakin sarki, ka haɗa ni da manyan bayinka. Wannan addu'a sahihiya ce daga manzon Allah, ba daɗi ba ragi, ingantacciya ce. Sai ki rinka yi ko ka rinka yi in zaka kwanta, insha Allahu. Galibi wani lokacin mutane sukan yi fama da masu ne, mutum aljani ya shige shi ta hanyar asiri ko kuma ya shige shi ta hanyar zalunci, shine sai zo yana firgita shi a cikin bacci, ko kuma ya zo ya samu yana son karatun Alkur'ani sai ya ji bakin ya kage, in ya tashi sallah sai ya ji kafa shi na makyarkyata. Duk wannan zalunci ne da ainihin aljanu suke yi. Alhamdulillahi, Allah ya kawo mana sunna. Mu kam 'yan Najeriya mun yi gamdakatar, domin babu gamdakatar ɗin da ya wuce ku karɓi sunna ku yi watsi da bid'a. Na daga cikin sunna, da dai zuwa wurin bokaye ake, da wannan bid'ar ake. Da duk matsala ta faru sai a tafi wurin boka, a tafi wurin malamin tsubbu. Malamin tsubbu ya baka tsafi, ya baka rubutun sha, ya baka guru da laya, ya baka abubuwa gashi nan na kafirci da bid'a. Allah ya kawo addinin musulunci, ya zo cikin sunna, ga yadda ake karya asiri, ga yadda ake kora aljanu, ga zikirorin da ake yi. Sai a tsaya abin da sunna ta ce shi kenan, sai mu shiga cikin alheri. Allah ya taimake mu. Na'am.
Tambaya ta kusa da ƙarshe.
Na'am.
Shin malam, wai akwai hadisin da ya ce mai cin abinci da mai yin alwala da wanda yake bayan gida ba sa amsa sallama?
To, ka san a usul in kana magana ana lura da maganar da kake. Da ka tsaya ka dubi maganar da kace kai mai tambaya cewa ba sa amsa sallama ko kada su amsa sallama. Dan ko malaman nahawu sun ce la iri uku ce: akwai la ta nafiyu, akwai la ta nahayu, akwai kuma la wadda take silatul li ta'kidil kalam.
Tambayar da ba a masa sallama.
To, ina zuwa. Jama'a mun gane? La ta nafiyu kamar ka ce la ilaha illallah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah. La ta nafiyu ita ce wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, karka daka iyayenka tsawa. Kaga kada kai can ko cewa kai babu. Akwai la ta silatul li ta'kidil kalam, ita ce fala uqsimu bil khunnas ko la uqsimu bi hadhal balad. Ma'anar ta uqsimu bi hadhal balad, wannan la an kawo ta ne silatun, an kawo ta ne dan a karfafi magana. Cewa mutumin da yake ainihin cin abinci ko yake alwala baya amsa sallama, to ba za mu iya tabbatar da wannan ba, domin mun dai samu hadisi ingantacce cikin Sunan Abi Dauda da Musnadil Imami Ahmad cewa annabi yana alwala, wani sahabi ya zo ya wuce mai sallama sai bai ansa ba. To bai ansa ba ɗin nan, shin za ta iya zama kenan in an yi maka sallama kana alwala kada ka ansa? Malamai suka ce duk aikin da aka samu annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi, in ta fuskar ibada ne, to za a ɗauki wannan abu ai koyi da annabi, saboda Allah yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Wajibi ai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ku ta fuskar ɗabi'ar yau da kullun ne, to anan sai in kana da bukata. Misali, an ce annabi yana cin abinci da yatsu uku, ba za ka ce mana sunna ne cin abinci da yatsu uku ba. A cin abinci da yatsu uku ya halatta. In ka samu kanka a halin irin wannan abincin ka ci da yatsu uku, babu laifi. Amma yanzu kamar Bahaushe za ka ce sai ci tuwo da yatsu uku, ta ya tuwo zai kwasu da yatsu uku? Ko Bazazzagi zai shafate da yatsu uku? Wannan ba zai yiwu ba. Amma cewa bismillahi a wajen cin abinci da ci da dama da ka ci gabanka, duk waɗannan sunna ne. Amma ci da yatsu uku fa a'a, halal ne. In ɗan wake ne aka dafa maka ko wani abu da zaka iya yagar shi haka kam. Ina fatan mu gane wannan. Wannan mas'ala a ilimin usul take, ana kiranta af'alur rasuli, ayyukan annabi aya ake ɗaukan su. Shi yasa kamar yadda na gaya mana, akwai wajabcin mu je mu koyi ilmomin da da su ake zama malamai. In ba haka ba za mu zo muna ta shirme ka sai da ɗauka nan gaba shekara 20 in 'ya'yanmu suka karatu a ce kaji kuma wani wawa. Subhanallah, kaga ta ɓaci kenan. Yanzu baka jin wata kissa da muka gada nan muka sa ƙasar ɗin dariya muke yanzu. Amma da an tashi muka yi ga iyayenmu da kakanni, in ana biya musu sai su lankwashe kafa su kirif.
Malam su natsu, ashe ƙarya ake yi. Kissar Tabuka ɗin nan, kissar Tabuka, ba ku ji ƙasar ɗin ba? Kissar Tabuka, wani dattijo ne can ya rayu a Zaria. Duk kissa ce, duk tatsuniya ce. Gwamma ka ji shafa labari shuni ya fi maka, tunda dama can ka san shirme kake ji. Amma wannan ƙarya ake bayan Allah da manzo Allah. Wai Sayyidina Ali wata tsohuwa na bin shi bashin daddawa. O ka ji Aliyu na cin bashin daddawa, wai daddawa ita ma ta zo a hadisi ke. Haka dai hayaniya ne wannan. Jama'a, mun gane wannan da kyau. Gaskiya a taƙaice, sakamakon wannan hadisin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana alwala, an mai sallama bai ansa ba. In aka yi maka sallama baka ansa ba saboda wannan, baka yi laifi ba. Amma cin abinci da me aka ce?
Shiga bayi, wanda ke bayi.
Cin abinci tukuna, na san a sani na nake magana, wannan ladabi ne malamai suka kawo. Mai cin abinci ka kai mai sallama, domin mai in kai mai sallaman nan amsa ta ya zama wajibi a kan shi. To mai ya sa loma a bakin shi, kaga yanzu zaka ja mishi wani rikici a baka kenan. Ga baki na juya waina, ga kuma baki an ce amsa sallama. To don haka sai aka ce tun farko kakkai mai, balle ka saka shi a wannan kangin. Wannan a iya sani na kenan, wallahu alam. Na ban ɗaki kuma an hana mutumin da ke tsuguna a ban ɗaki ya yi magana. Shi yasa haka ya sake zuwa hadisi sahihi cikin Sunanin Nasa'i, wani sahabi ya ce na wuce Annabi na tsugune yana fitsari, ne mai sallama sai ya ki ansawa, sai da ya gama fitsarin ya tsarki tukuna sannan sai na ji ya amsa sallamar. Ashe ka gan ka samu mutum yana tsugune, to in kai mai sallama in bai ansa ba, kar ka ji laifin shi. Wannan su ne abin da na sani, wallahu alam. Na'am.
Za mu takaita nan saboda dare yayi, amma gobe insha Allah akwai karatu a Dobeli kamar yadda aka sanar. Da ƙarshe za mu kira imam na wannan masallaci, Malam Muhtar, da ya zo ya rufe mana wannan zama namu.
Insha To alhamdulillah.
Malam Muhtar, bismillah.
Allah ya saka da alheri. To ni ma bari in ɗan yi ta'aliƙin godiya. Na gode Allah maɗaukakin sarki da farko, sannan kuma na gode wa 'yan uwa musulmi da suka bani wannan dama suka saurare mu wajen mu faɗa musu manufa ta ainihin wannan da'awa, musamman daga nesa suke jin da'awan nan tamu. Na taɓa zuwa Jimeta mun yi wa'azi da Malam Bawa Mai Shinkafa, Allah ya gafarta mishi, amma ban ƙaraso garin Yola ba lokacin, don me ban san kowa a Yola ba lokacin, ni kuma ba a gayyato ni ba. To ka dai ba wa'azin turmi mutum zai je tara wata kwana ba yana cewa batir ya sanya kawo bara. To amma yanzu kaga da yan uwa sun san ni, na san su, to insha Allahu kam a shirye nake in an gayyato ni, insha Allah in ina da lokaci zan zo. In a gaban zo ba to ai fassara ta alheri, larura ce. Yanzu Bauchi tun bare suke gayyata ta, ban samu zuwa ba. Wancan makon na zo, suka ce ko zan ƙara zuwa, na ce zan ƙara, shine na sake zuwar musu na kwana 2. To alhamdulillah, Allah maɗaukakin sarki ya mana sakamako da aljanna. Allah ya gafarta waɗanda suka gabace mu lahira da imani. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika.
To alama Malam Muhtar biyan nan, sai mu kira Malam Ahmad ya zo ya wakilce shi. Malam Ahmad Na'ibi, bismillah.
Na'am. Addu'a wai za.
A gaskiya ya ba magana za a yi mai yawa ba.
Eh, a ai zai ɗauka.
To.
To riƙe a hannu ma dai kawai.
To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin. An ce in zai a gaba a madadin Malam Muktar. To ina kyautata zato Malam Muktar ɗin ma yana nan kusa, sai dai ba a gan shi ba ne. Yawwa, to tun da dai ba a gan shi ba, shi kuma bai ce in ce komai a madadinsa ba, to sai dai kawai ina fata abun da aka ji na nasiha mai amfani, da fatan cewa Allah ya sa ya mana amfani. Shi wanda ya zo ya yi nasiha, muna fata Allah ya ba shi ladan a wannan himma na ci gaba da da'awa saboda ciyar da musulunci gaba. Allah ya sa mu dace, Allah ya fahimtar da mu ainihin sunna, kuma ya ba mu ikon yin koyi da sunna. Allah ya sa mu dace.
Wassalamu alaikum.